Son ku saurari karatun nan da kyau kuma ku duba baki ku da ke da littafi a hannunku. Abin da ya saka al'umma yau a cikin duk wannan rudanin jama'a, hakika ni abin da nake gani ba wai saɓanin ƙungiyoyin ba ne kaɗai, amma menene manufofin saɓanin ƙungiyoyin? Wannan duniya tana daga ciki jama'a. Yau za ka ga ƙungiya kaza da ƙungiya kaza ba sa shiri, kuma dukkansu sun ce wa kansu ƙungiyoyin ahli sunna, sun ce wa kansu ƙungiyoyin izala. Idan ka koma cikin izala ɗin, za ka je ka samu faɗa suke a tsakaninsu. Za ka ga wannan ƙungiyar ahbabu ce, ƙungiyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga wannan ƙungiyar ushaku ce, waɗanda suka ji sunan manzon Allah saboda bege sai su suma, ushaku. To me yasa da ahbabu da ushaku suke faɗa? Me yasa zaka ga waɗannan suna movement kaza, waɗannan suna movement kaza suke faɗa? Banda asalin rarrabuwar da ta kawo bambancin ƙungiyoyin, akwai harkar duniya a ciki jama'a. Ko an fahimta jama'a? Shi yasa kullum nakan muƙabalanci mutanen ƙungiyoyi da cewa abin da yake ja musu fitintunu saboda abin da suke samu da sunan ƙungiyar. Da da'awa suke irin tamu ta salafiya, da'awar salafiya ita ce ku da ke da'awar, ku ke wa da'awar hidima. Ba wai da'awar za ku yi amfani da ita ku je wani ya ɗiba ya ba ku ba, a'a ku ne za ku yi wa da'awar hidima. To da za ka ga babu rikici. Kai ne shugaban malamai, eh to duk wata za ka rinka kawo 50,000. Ba sauran rikici jama'a, ba sauran rikici. Shi shugaban malamai rinka kawo 50,000, shugaban ƙungiya gaba ɗaya duk wata zai rinka kawo 100,000, shugaban yan agaji duk wata zai kawo 30,000. Ba fa ya je ya matsa wa jama'a shi ba, shi ya tafi ya je ya san harkar da zai ta kasuwanci ya kawo. Za a gina wa ƙungiya masallaci, ba za a sake faɗa ba, ba za a sake faɗa ba jama'a. Shikenan, ka duba ka gani. Saboda ba wasu kuɗi da suke shigowa. Ina mai bakin cikin cewa da waɗannan irin tunanin na mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙu shi ya ja 'yan boko da 'yan siyasa suke haɗa su faɗa. Ina fata an gane. Wani katafaren ɗan siyasa da ya taɓa kafa wata gwamnati shahararriya a jihohin arewa ɗin nan, da bakin shi yake faɗa mana, yana cewa hayye gwamnati ya gama wai bai taɓa gani na ba. Sai na ce mishi bata kama ba ne kawai. Sai da ya ce ai na san halinka, abokinka wani ya gaya mu. Sai ce kuma wannan irin abin da kake gudu da haka muka yi ta bi muna haɗa su faɗa. Ya ce wallahi wani lokacin wani ya tara malaman ɗariƙa da izala a jihar shi, in ya so kawai ya basu su ta hayaniya sai miƙa musu wasu kuɗi kawai sai tafi yana taro da kwamishinonin shi. Ya ce sai leko sai ji suna ta hayaniya, sai koma yana dariya. Wallahi mu da shi yake gaya mana. Kun gani? To ku yi taka tsantsan, ku kiyaye wannan duniya kar ta haɗa ku faɗa. Ku kiyaye. Abin da yasa nake cewa ku yi taka tsantsan, da ni da ku ai ba kowa ba ne, waɗannan sahabbai ne aka ji gashi. Kowa ya yarda cewa saboda Allah suka fito suka yi yaƙi, don manzon Allah ne jagoransu. Allah ya yarda da yaƙin su, ya turo mala'iku suka taya su. Amma da aka yi yaƙin aka gama aka tara dukiya. Dukiyar da ka ji ikon Allah ba ma ita suka fito ba, wadda suka fito tara karɓewar ta gudu. Wannan wata ce wadda ba su san da ita ba, amma kaga za a fara faɗa. Haka wata ran yaƙi aka je aka dawo, sai zama cikin mata da aka samo akwai wata yarinya kyakkyawa mai azababban kyau. Sai kowane saurayi ya ce wallahi an raba ni wance ce tawa. Wani ya ce a ai kai dai ka san na riga ka. Sai wani ya ce a ai ku kun san ni na shiga gidan ma na kamo ta na fi.
Sai kuma za a yi jayayya tsakanin musulmi, sai wani dattijo ya ce manzon Allah, ka ɗauke yarinyar nan, in ba haka ba an gama yaƙin ƙasar waje ba a yi na cikin gida akan wannan yarinya. Haka haka yanzu za ku gani. Sai ka ji an ce matasan Tudun Jukun suna faɗa da matasan Tudun Wada akan wata yarinya. Ka duba wannan bala'i. Yaran Cikaji suna faɗa da yaran Muciya akan kare, akan kare, akan ɗan kwikwiyo suna kashe junansu akan kare. Duk menene wannan? Duniya ce, ƙazamiyar duniyar ma. To ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan, kar ku sake ta abin nan. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗauke ta a bakin komai ba. In aka zo da kuɗi, aka zo da dukiya jama'a, in ba an same shi a gida ba, sai ce a juye ta a masallaci. A masallacin ba wai ninke ta zai sa ta a safe ba, sai ce a zazzage buhun, a zazzage buhun a tsakiyar masallaci, sai koma gefe guda ya ci gaba da harkar shi. An zo da dukiya daga Bahrain, manzo Allah ya sa aka zazzage ta a tsakiyar masallaci. Nan da nan sai labari ya ai ga kuɗi can a tsakiyar masallaci, kuɗi eh. Sai kowa ya rufe rumfar shi, ga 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 wanda ba sai kawo wahala ba. Fa ma awjaftum alaihi min khailin wala rikabin. Da gudu suka taho, Abu Dattijo Abbas ya sheko a guje, manzo Allah, na ji an ce kuɗi sun zo. Manzo Allah ya ce ga su can, ai ka wuto su ma, ga su can, bai kaka diba. Dattijon nan ya tsufa, su sun saba cin riba, sun saba kaza, suna neman kuɗi da wahala. Ya ga yanzu tarin kuɗi an ce, sai kwance mayafin shi, sai shimfiɗa, ɗiba yake yana labgawa, nerori ne, daloli ne, yana ɗaura, ya ɗaure dam, sai yunkuri sai kasa ɗauka. Duba wannan sahabi ne, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce manzon Allah, ka ce su ɗora ni. Manzon Allah ya ce a'a, ba zan ce su ɗora ka ba, ɗauki yadda za ka iya. To ai kai ɗana ne, zo ka ɗora ni. Manzo Allah ya ce a ɗauki daidai da ƙarfinka. Ya rage, ya sake yunkuri, ya kasa, ya sake haka har a na ƙarshe ya tashi ya juwa, sai manzo Allah ya gaishe ce ka gani. Manzo Allah yana murmushi wa na wannan ma yanzu yana neman kuɗi. To haka yanzu haka za ga mutane. To gaskiya a cikin aƙida ta musulunci ba a cewa kakka so kuɗi, amma ana cewa ka yi taka tsantsan. Ina kuɗin suke zuwa, daga ina suke zuwa, me manufarsu, me manufar wanda ke baka? Wannan sana'ar da kake yi halal ce ko haramun ce? Wannan aikin da kake yi, a za ku tafi weekend daga ofis ɗinku, kowa sai a kawo wasu kuɗi a sa a envelope sai a bashi. Menene fassarar su? Duk ya kamata ka dubi waɗannan abubuwan. Kana zaune sai aka ce maka ka zo ga kujera aikin hajji, sai ka yi taka tsantsan, sai ka duba me ake nufi da baka kujera aikin hajji. A dan kai malami ne, malamai nawa aka tsallako, wacce manufa ake so a cimma ta hanyar ka? Duk ka rinka wannan tunanin, yana daga cikin taka tsantsan din da ake kira. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Addu'a ake jama'a.